Wajen yabo da kuma kambama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barin wuce iyaka, wuce gona da iri wurin yabo da son wa da son manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ba a yi. An hana shi, manzon Allah da kanshi ya hana. Kakka ji an ce a so annabi fiye da komai da kowa, ga abubuwan da son annabi, duk mai son annabi kaga 22 ga to su kake sawa a zuciyarka, su ne an target ɗinka kullum. Sai mutum ya kiyaye kan mutum ya wuce wuri wurin yabon annabi, wurin kambama shi, wurin girmama shi, wurin darajar shi. Kuma kakka ɗaga matsayi nai ka kai shi matsayin da ba nashi ba, ka kai shi matsayin da ya wuce nashi. Wani matsayi? Matsayin ilahantaka, matsayin allantaka. Da mu duk wata halitta duniya matsayin Allah matsayin yana gaba da kowa. To kakka ɗaga matsayi ne daga wannan matsayin ka kai shi ga matsayin Allah ba. A kula da wannan. Mun gane abin sosai? Wurin yabo da girmamawa da darajantawa, to kada a wuce wuri. Kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Allah madaukakin sarki ya tsare. Manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata gare shi, shi da kanshi ya faɗa. Ya ce, la tutruni kama aqratin nasara ibn Maryam. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Shi manzon Allah da kanshi ya ce kada ku wuce wuri wurin me, wurin kambama ne, kamar yadda Kiristoci Nasara suka wuce wuri wurin kambama na Maryam alaihi salam. Yace inna ma ana abdu, abin sani kawai ni ba Allah ne. Don haka faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce mini bawan Allah manzon shi. Kenan ka a bashi matsayin wa Allah. Kaga Nasara shine matsayin su. Ce Isa Allah ne ko a ce dan Allah ba a yi haka. Manzon Allah da kai ne ya ce ka. Wani lokaci ma ya gaya musu abokan shi da suka ce mai anta sayyiduna, kai ne shugabanmu, ko kuma kai shugabanmu ne. Faqala as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah ce wanda ake ce ma as-sayyid shine Allah mai albarkatu da ɗaukaka. Annabi sai ya gyara musu, ya ja layi, ya ji an fara ka auce ne, ka auce ne, don ana cewa sayyid ba da ma'arifa ba, babu alifun da lamu. Yadda ake cewa sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, ko sayyidina kaza. Sai ya ce musu to as-sayyidu, kaga da alifun da mi da lamu ma'arifa, ya ce to ku dai kula, as-sayyidu Allah tabaraka wa ta'ala. Wajen ce mun sayyid, to ku lura ka wata rana a ce mini anta sayyidu, kada kaga don mi kada a kai shi matsayin da ba ni ba, ba na shi. Shi da kai da kuka ji an ce ba a yabon annabi wuce wuri, ka ji cewa a'a kaza kaza. Manzo Allah da kanshi. Wani lokaci ma a ruwaya Abu Dawud da isnadi kuma mai kyau, wasu sahabban shi, ɗan ba kuma ta mun karanta cikin Kitabut Tauhid a nan shekaru 10 da suka wuce, suka ce mishi afdaluna wa a'zamuna qawlan. Suka ce mafificin wa a'zamuna qawlan, kuma wanda ya fi mu wadata, ma'ana wadatar zuci. Annabi ba mai kuɗi ba ne, kuɗi haka a hannu, amma ya fi kowa wadatar zuci. Shi yasa zana da kai ma haka ne, in babu wadatar zuci haka ne wajen fakanniya, dan za ka mutu ka bar gado, masu gado su ci banza, baka tsaya kan more abin da ka samu a rayuwarka da addininka da al'ummarka. Ya ce su kaji biyu, mafificin mu wanda ya fi mu wadatar zuci. Faƙala, annabi ya ji ana mi ana yabo ne, can ya ji wajen kambamawa sai ya ja layi wajen darajar ta shi, nan wajen yabo sai ce musu faƙulu bi qawlikum, ya ce ku dai faɗi abin da kuke faɗa, aw ba'du qawlikum, ko kuma ku dai faɗi wani abu cikin abin da kuke son ku faɗa ne. Wala yastajriyannakum shaytan, kada ku yadda shaytan ya karkatar da ku, kar fa shaytan ya kautar da ku daga daidai. Don me ya ja musu layi? Don kan wajen yabo ne a wuce ne, a wuce gona ne. Allah ya tsare. Wata rana Riwaya Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Nasa'i. Wasu mutane suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ya khairana wa ibn khairina, ya mafificin mu dan mafificin mu, wa sayyidana wa ibn sayyidina, shugaban mu dan shugaban mu. Faqala, annabi ya ji ana yabo ne, to kan ba a wuce gona da iri, sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qulu bi qawlikum, ku faɗi abin da kuke faɗa, amma dai wala yastahwiyannakum shaytan, kada ku bari shaytan ya fiske ku, ku je wajen yabo na fiye da kuke yadda cancanta a yi. Yace ana abin nan, ana Ahmadun Abdullahi wa rasul, ni Ahmad ne, bawan Allah ko manzon shi. Ma ahabbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla, ba ni son ku ɗaga ni sama da matsayina da Allah madaukakin sarki ya aje ni a kan shi, ba ni son haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riwayar Imam Ahmad da Imam Nasa'i. Ka gani, ba a yi wannan, ba a wuce gona wajen kambama annabi da yabon shi. Allah madaukakin sarki ya dace da amma kaga tare da haka sai aka samu yanzu wasu mutane suna wuce gona da iri wajen riya son manzan Allah da girmama shi, sai a wuce gona da iri wajen yabo ne, wajen kambama shi, har a kai shi ga matsayin da ba nashi, har a yi mai yabon da bai dace da shi. Bayan wannan, wata rana, ranar sallah, ‘yan mata suna wajen Aisha, ɓangaren Aisha, suna ta waƙa. Ranar sallah ya halatta mata su taru suna waƙa tsakankanin su, suna nishaɗi. Annabi na kwance. Cikin abin da suke yi na yabon annabi, sai dai wata cikin su mai waƙa suna ansawa, ta ce wa fina rasulullah kuma ya alamu ma fi ghadin. Ta ce manzo Allah na cikin kuma yana sane da abin da zai faru a gobe. Sai manzo Allah shi ce sai ya ɗaga, sai ya jaye mayafi ne da ya lulluɓe, ya ce musu, a'a, maganganun ku dai na farko wanda ka sake maimaita ta magana, na san abin da za a yi gobe, ba ban san gaibi. Al-ghaib mutlaq, gaibi sakakki wanda bai da kai ne, annabi bai san shi. Gaibin da annabi sani shine al-ghaib nusbi, shine abin da annabi sani. Iyakantaccen gaibi shine annabi sani wanda Allah ya sanar shi kamin ya sanar da sauran mutane, da kuma abin da ya sanar da shi wanda bai sanar da sauran mutane. Amma gaibi yadda Allah ya san gaibi, manzo Allah bai san wannan ba, ya irin wannan. Allah madauki sarki ya tsare. To kaga sai yanzu aka samu mutane suna yawa annabi wurin yabo, kai ta jin waƙoƙin bege ba, waƙoƙin bege ka ta saurare ka ji irin su fadar begen nan da ake ta ji nan da can da ko ina ana jin bege ne, kaga ana ba annabi matsayin Allah cikin su. Ka faɗa ma kowa, faɗa ma kowa haka ne, ga ana ba annabi matsayin Allah, ana roƙon annabi biyan buƙatar abin da Allah yake iya biya, ana ɗaɗa annabi da roƙo ne agajin abin da Allah yake iya agazawa. Wuce gona da iri ne, ba a yi. Kakka je misali na mun ka ba da abin da mutane suna jin kaza ne, in ba kana magana na ce bai son annabi ba, shi yasa annabi wa'in abubuwa 22 da malamai suka kalato cikin hadisai su ne son annabi. Lokaci bai ba mu, shi yasa muka kawo su da muka ƙyale littafi ne su mutu, kowane guda nan da kaje yana da hujjar shi a Qur'ani da hadisi. To shine son annabi, ba mutum ya zo yana ba annabi matsayin Allah kaza kaza da sauransu. To ba a yi, to sai gashi an samu wasu ma wa yastaghithuna bi, suna neman agaji da manzan Allah. Kaga an wuce annabi ba ya da rai, abin da yake iya agazawa in yana da rai, to yanzu bai da rai, bai iya agazawa. Wanda duk a yanzu yake neman agajin manzan Allah, to ya wuce gona da iri wajen me? Wurin kambama annabi, wurin ba annabi matsayi. Malam ya ce wa yahlifuna bi, wasu ma har rantsuwa suke da annabi. Mutum ya ce ya rance da Allah da annabi, yana ganin annabi yake so, yana ganin darajar ta annabi yake yi. Wuce gona da iri ne, ba a rantsuwa da annabi. Wa yatlubuna minhu ma la yutlabu illa min Allah, suna nema daga gare shi ne abin da ba a neman sa sai ga Allah dai. Wasu suna neman irin wannan ga manzon Allah. Allah madaukakin sarki ya tsare. To ba a yi wannan. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin nuniya ta shi, yana muna ta saurare cikin wayoyinmu da sauransu.
Yake cewa lillahi haqqun la yakunu li ghayrihi wa li abdihi haqqun kuma haqqani. Yace maka la taj'alu haqqaini haqqan wahida min ghairi tamyizin wala furqani. Ibn Qayyim ya ce lillahi haqqun, Allah madaukakin sarki yana da nasa haƙoƙa, la yakunu li ghairi, wanda wannan haƙoƙa na Allah ba su kasancewa ga wani shi, ba wani wanda za ka ce irin haƙƙin da Allah yake da shi gare ka wani na shi. Sai ce wani abdihi haqqun, bawan shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da nashi haƙoƙa. Yace amma dai kuma haqqani, kaga wa'annan haƙoƙa biyu kenan mai haƙoƙan Allah da haƙoƙan wa manzon Allah. Sai ce to la taj'alu li haqqaini haqqan wahida, kada kuma yadda waɗanda haƙoƙa guda biyu haƙƙi guda. Kar ku yi haka da ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzon Allah a garin son annabi ko ya ba shi ko darajar tashi ce kakkai wannan. Ya ce min gairi tamizin, ba tare da rarrabewa ba, wala furqani, kada a haka dole a rabe haƙƙin Allah daban, haƙoƙan Allah daban, haƙoƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Allah madaukakin sarki ya tsare. Don haka wannan kenan dangane da kada a wuce wuri wurin son annabi da kuma abin nan wurin yabo ne da kuma kambama shi, kada a yi wannan, haramun. In an kai wannan ta bashi haƙoƙa da matsayin da ba nashi ba, to matsala ta sa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, kuma Allah madaukakin sarki ya tsare. To bayan shi wannan cikin gaba ta huɗu kenan ko muka ce za mu ji abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da suka shafi annabin da abin da ba su yi ba su shafi manzon Allah ba su yi da amincin Allah su tabbata gare shi. Kaga lokaci ya tafi, amma mun yi ƙari, amma dai kuma gashi abin yanzu muka yi daɗe abin da muka so mu tattauna. Don haka dole za mu samu gaba ta ƙarshe mu yi tsayin mu akan ta. Karatu mu na gobe a masallacin abin nan ya wake Abu Zarr, Abu Zarr Gifari, yawa, a can wajen campus na.